To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano, Asma'u Taku, Asma'u Chadi, Asma'u Kamaru har ma da Jamhuriyar Nijar. Gida gida Baby Nice Taku Universal, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da babban bakonmu. Kuma kamar yadda ku sani al'adar shirin, mukan jiya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance har rabuwan ma, da irin kaddara ce ko ganganci, kamar yadda ku kuke alƙalanci. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaba.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To, a za mu so mu ji waishin ya aka hayo ma a ragaya.
Yauwa, da farko masu sauraro, ni dai wannan shirin zan kira shi a cewar ƙaddarata, ko kuma in ce masa na yi mishi suna da rayuwata. To ni dai tun farko na tashi a hannun kakata ne. Kasancewar na tashi ban san mahaifiyata ba. Domin ba ta nan, ta tafi ƙasar Saudiya tun bayan da suka rabu da mahaifina. Ina ƙarama ta banna a hannun kakata. To muna zaune dai da daɗi ba daɗi har Allah ya sa na girma na yi makarantar firamare. To bayan na gama makarantar firamare har Allah dai ya sa kakata ta game da rashin lafiya. Bayan ta game da rashin lafiya har ta samu paralyze. To har fa a wannan lokaci mahaifiyata ba ta dawo ba.
Ciwon ɓarin jiki.
A lokacin bana mantawa ta kaset ake tura saƙo. Za ta yiwo mana saƙo ta turo, mu ma za mu yi mata mu tura mata sosai.
Ku tura.
To bayan da nan har Allah ya sa wannan kakata ta samu paralyze. To muna nan tare dai da mijinta haka. Ba abin da na nema na rasa don gaskiya suna so na. Alhamdulillah. To a haka bayan da kakata ta rasu, gab da ta rasu mahaifiyata ta dawo. To a lokacin ne ake ce min wannan ita ce mahaifiyata. Har na san cewar ma ga mahaifiyata a lokacin na kai kusan shekara 8.5 haka. To a lokacin sai wannan kaka nawa sai mahaifiyata. To bayan nan muna tare har Allah ya sa akwai wani ɗan uwan mahaifiyata, sai na koma hannunsa da zama. Bayan na koma hannunsa da zama aka bashi ne kyauta har muka ci gaba dai da rayuwa da shi, ba abin da shi ma na nema na rasa a gurin shi. Allah ya mishi rahama.
Amin.
To daga haka bana mantawa a lokacin sai ake ganin cewar ai kaman a ƙauye nake waye da wane ne, ai in dawo in daina zama a gurin wannan ɗan uwan mahaifiyata wa.
Gida birni kenan?
In dawo birni kuma duk da hakan ma shi ma ba a ƙauye yake ba. To a hakan dai har Allah ya sa na dawo gidanmu, gidan mahaifina. Na dawo sai kuma na gamu da matar mahaifi. Matan mahaifina su huɗu ne. To uwar gidan da 'ya'yanta waɗanda muke sa'anni. To shikenan muna zaune a haka dai irin bambanci dai na abu, kuma alhalin ziga na aka yi har na dawo gidan ubana. Dan bana mantawa kamar idan muka zo muka ce babanmu ya mana wani abin sai a ringa zagin cewa uwanmu ta kasa.
Na gane.
Me ya faru, me ya faru dai haka irin dai abubuwa. Har wani lokacin ma in babanmu zai yi mana kaya sai a ce ai mu ai muna da shi, babanmu ta ne mana wa'annan 'ya'yana da su a yi musu. To a haka dai ni da 'yan uwana muka ci gaba da wannan zama. Yau da a nan gidan mahaifinmu.
A nan gidan mahaifinku?
To abin da kuma ni yake ɓata min rai irin talla.
Talla.
Talla take ɗora mana da ni da 'yan uwana. Za a ɗora mana talla ba 'ya'yanta.
Har da 'ya'yanta? Kawai ku dai da ku da 'yan.
Mu ake ɗora wa talla. Idan muka je za a ce kan mu da sai mun siyar. Haka za mu dinga yawo da abin tallan nan, idan mun da za ta duba tunda abinci ne, wani ma za a ce ai mun buɗe mun ci.
Na gane.
To kuma a ce kar mu da. To har wata rana Allah ya sa wani mutum ban san matar shi ba ta nan ba, na shiga gidansa.
Talla.
A nan unguwar tamu sosai. Ina shiga ashe irin fim ɗin nan na batsa yake kalla.
A cikin gida.
A cikin gidan, asali ma ba kaya a jikinsa.
Subhanallah, ke kuma kin kai talla.
Na kai talla tunda na san matar shi tana siya. Sai ya ce min in shigo. Ina shigowa da na ga wannan abu na fita da gudu na bar kayan. Yana kira na yana komai, na bar kayan na komo gida jikina yana ta ɓari. Take ce min menene? Na ce ai wani ne. Sai ta ai sharri zan masa.
To.
Haka ta min dukan tsiya kuma ta ce sai na koma na karɓo kayan nan.
Yaya za mu yi kowa laulayi ba ma da tausayi.
Sai da kika koma?
Sai da na koma, amma da na koma a soro na tsaya na dinga haɗa shi da Allah. Ya ce in dai ban zo ba sai ya ce kaza kaza.
Mm.
Na ce to don Allah ka taimaka min, sai na gaya wani ya shiga ya je ya ɗauko min kayana.
Kaya.
To kuma duk daga lokacin nan ba a fasa ɗora mana tallan nan ba. Muna tare a haka, idan abu aka amshi muna da yawa gurin mahaifinmu.
Mm.
Idan abu aka nema aka rasa, ca ake ca mu wa'annan da ba uwar mu a gidan mu muka ɗauka.
Ko kuka ɗauke. Mm.
Ko menene ca ake cewa mu ne. To shi ma mahaifinmu baya iya komai a kai. Har da jikoki ma a lokacin, dan irin sa'annin mu haka za a yi faɗa. Idan aka yi faɗan nan za su gaya mana magana, mu ma mu gaya musu. To wallahi babanmu yana dawa za a gaya mishi ya mana dukan tsiya. Har a riƙa ikirarin cewar ai babanmu kaza kaza, babanmu karuwa, babanmu menene menene, babu irin abin da ba a gaya mana.
Mm. Na tozartarwa da cin mutunci.
Na tozarwa da cin mutunci, kuma kullum tallan nan sai an ɗora mana, sannan tana da ba ta barin mu muje, ca take cewa baya nan.
Mm. Ba kwa zuwa makaranta? Shi mahaifinku baya hana ba. Na gane.
Saboda wani lokacin ma za ta ce in dai ba ma son mu je makaranta to me mata renon 'ya'ya. Idan kai mata reno ranar abincin ka na daban ne.
A'a. Mm.
Me ya ja haka ne?
Mm.
Komai naka na daban ne a cikin gida. Tun ba ma iya goya ƙannen mu haka muke goya su, ga tallan nan ga goyo gashi in zaka kwanta sai dai ka yi rubda ciki da 'ya'yan nan.
Da 'ya'yanka yi bacci.
Sosai. Akwai kuma 'ya'yan da ba su da uwa a cikin gidan, ko shimfiɗa ce da su za a haɗa ka.
Mm. To.
To ba zan manta ba, akwai lokacin da irin Allah ya min ƙira haka, sai aka rinƙa cewa ina yawo haka duk goyo waye waye duk ya zuba min da jiki, in dinga sa irin wannan abar tamu ta mata.
Mm. Mm. Na gane. Mm. Mm.
To a lokacin nan sai take gaya mahaifina, take cewa ai na lalace, na zama 'yar iska, ga irin abin da nake sawa a jikina.
Mm.
To a lokacin bayan yin min wani duka haka da ƙafa, tunda ba mu da nisa sosai, haka na je gurin mahaifiyata nake gaya mata cewar ga fa abin da ake ciki. Ta ce babu komai, mu bar wa Allah, mu ci gaba da haƙuri. To a lokacin nan duk da waƴansu 'ya'yan da ba uwarsu ma a gidan haka, ko menene tare za a haɗa mun, abinci ne tare, in menene tare, saboda mu a gaskiya lokacin ma buhu ake ba mu mu shimfiɗa.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimauta.
Ku kwanta.
Amma mu kwanta, amma 'ya'yanta su suna tare da ita. Mu kuma wa'annan da ba mu da uwa a gidan gaskiya da akan buhu muke kwanciya.
Mm.
Kuma mahaifinmu a lokacin gaskiya mun mai uzuri, saboda in yana wani abin wallahi kamar gaskiya wanda baya cikin hayyacinsa
Mm. Kuna nufin kamar an juyo masa da ƙwaƙwalwa.
sosai kuwa.
Mm.
To a lokacin nan dai muka ci gaba da gaya Allah, idan sallah ta zo za a wa 'ya'yanta kaya kala uku uku, mu kuma za a yi mana kala bibbiyu ne, kala kai kala ɗai ɗai ne za a yi mana haka. Sai dai mahaifiyar mu ta mana, kuma mahaifiyar mu ta mana in aka ba mu, to in Allah ya da in muka zo sawa an ɗauke kayan nan.
Mm. Ba za a bari ba.
Ba za a bari ba. Kuma ga tallan nan da muke yi, ga wannan renon 'ya'ya, ba wata makaranta da muke yi. To tun daga waccan firamare sai da na je wan mahaifiyata da na ce miki na yi sakandare a can jiniyo, to har shine na dawo gida.
Tun daga wancan firamare dai da kika yi aka wannan da aka dawo ba a ɗora ba. Mm. Mm.
To kuma da na dawo gida shine nake cikin wannan yanayin.
Wannan yanayi. Mm.
To ni da 'yan uwana, to a haka dai har Allah ya sa wani lokacin da magariba za mu tafi makarantar magariba, dan bana manta ma wani lokacin irin 'yan unguwa haka da 'yan unguwa haka kiga ana faɗa, wani lokacin sai mahaifinmu ne zai je ya taho da mu haka, irin ana sara ɗin na irin dai na faɗan 'yan daba da ake cewa, shi zai je nan ya taho da mu mu taho gida.
Mm. Mm. Mm.
To amma idan muka zo mu da ba iyayenmu a gidan, za mu tadda tuwon mu a kwano, su kuma wa'annan nasu an sa musu a filas, ko a ce su bari wanda mahaifinsu ya ci shi za a kawo musu su ci.
Mm.
To a haka a wannan makaranta, kaddarar da ba zan taɓa manta da ita, ran da Allah ya haɗa ni da mijina na farko.
Ya. Mm.
Shi monitan maza ne, ni kuma monitan mata.
Mm.
Sai wata ran ice min da Allah in bashi aron biro zai yi kiran suna.
Mm.
Ashe ita ce babbar kaddarar da za ta haɗa mu da shi.
Mm. Ki haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Mm.
Da na bashi aron biron nan ya yi kiran suna, to ashe a lokacin ma yana son ƙawata.
Mm.
Suna tare da ita. Sai take gaya min, kin ga wane kaza kaza ya zo guri na kaza kaza. Na ce to shikenan. Da lokacin gaskiya na dan fara girma. To sai suka faɗa da waccan ƙawata.
Mm.
Sai izo unguwar mu yake tambayar gidanmu, akwai wata 'yan makarantar mu, sai ta ce ai ga inda gidan mu yake. Nan lokacin na je sunan wata yayata mun da, sai aka ce ai wane ne izo neman ki. Na ce wane?
Neman ki.
Sai na je na zo, kin yi mamakin gani na, ai mun yi faɗa da wance kaza kaza, ki mata magana.
Mm.
Na ce to ba matsala, bari Allah ya kai mu gobe.
Mm. Shi a zuwan sulhu zaki musu wataƙila.
A zuwan sulhu zan musu.
Mm. Mm.
Sai na ce bari Allah ya kai mu gobe zan same ta. To shikenan, ashe shi ba wannan ƙawar ta ce ta mishi ba, ni ce.
Mm. Mm.
To a lokacin bayan na ce masa to ije za mu yi magana, to sai izazzo da ya zo haka muna ɗan gaisa haka za kaza, sai yake cewa ni fa ke nake so. Na ce ni kake so kuma? Sai ya ce gaskiya ni na kyala wance ke tun sanda na ce ki ban aron biro ba ki gani ba, ai ni ke nake so. Na ce to shi Yawwa, na ce to ni kuma a lokacin ba wani irin wayo haka mai yanzu, sai na ce mishi to shikenan ba damuwa.
Ya miƙa miki soyayya ta nan kenan.
Haka dinga soyayya dai in gaya miki haka dai a makaranta, haka in za mu tafi irin a ci kwalliya ɗin nan tunda maka aji ɗaya a yi menene, shi ma haka sai ɗan biskit ya bani. To shine mafarin tawa kaddarar da na fara. To a lokacin har Allah ya sa muka riga aka zo aka ce i fito inda gaske ike. A lokacin ba zan manta ba, don ko kuɗin aure ₦3,000 ake kaiwa.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan.
Ni dai iya abin da aka kai min kenan.
Kai, Shekarau an daɗe.
3,000, eh, 3,000 aka kai min kuɗin aure. Da aka kai ana 3,000 wancan lokacin da aka kai, ana ta minna ana me dai an sa min kuɗi, kuma ga ƴan uwana su duk Allah bai kawo musu miji ba, tunda a lokacin ni ban fi shekara 15 ba.
3,000 wancan lokacin. Mm.
Shi kuma a lokacin ma bai shekara 20 ba. Aure ne kamar irin na gata haka da ake cewa.
Mm. Mm. Kankan kan da kankan.
Yawwa, gaskiya.
Girman ba mai yawa ba.
To a lokacin shine bayan Allah ya sa an kawo wannan abu, aka zo aka sa rana, aka kawo kaya a fanteka, aka yi menene, aka dai kawo lefe, aka zo aka yi hidima aure.
Mm.
To gidan da muka zauna akwai ƴan uwa, akwai yayye, akwai matan yayyen babarsa haka, amma kowa gurinsa daban.
Mm.
To bayan an kai amarya an watse an menene ne, kuma ɗaki ɗaya aka yi min da kicin.
Mm.
To a haka dai muna zaune da shi har ango ya shigo da abokanan dai aka gama. To har Allah ya sa, to tun daga lokacin nan, lokacin washe garin ranar da aka kai ni, sai aka zo wai aka ce 'yan sanda suna neman sa.
Mm. Shi angon naki?
Shi angon nawa. Ashe a lokacin wa'annan kaya da ya kawo na lefe, ashe duk bashi ya karɓo gurin abokanansa.
To.
Ƙaddara ko ganganci,
Tun wancan lokacin kenan ake gidoga.
Tun a wancan lokacin, eh, bashi ya karɓo gurin abokanansa. Da ya karɓo aka kawo shi kenan, sai aka je, sai ɗan uwan babarsa ya zo ya ce min wancan, na ce na'am, ya ce kin ga fa wane 'yan sanda ne suka zo ya ka karɓan musu bashi.
Mm.
Sai na kama kuka a lokacin. To lokacin ba ma waya bari in kira waya, ba kowa da kowa ke da waya ba, bari in kira iyayena.
Mm.
Shi kenan sai suka ce amma mu bari za a yi san yadda za a yi a fito da shi.
Mm. Mm.
Sai suka ce za mu san yadda za a yi a fito da shi. Sai na ce to shi kenan. Muna haka sai na ce musu gaskiya tun da yanzu gashi na kusan sati 3 a gida ba miji ba labarin shi,
Mm.
rayuwar mu cikin ƙunci.
Mm.
to zan je in sanarwa da iyayena abin da yake akwai.
Na.
Da na ce zan je in gaya iyayena abin da yake akwai, sai suka ce sai to sai aka samu saɓani. A ranar na tafi gaya iyayena, shi kuma a ranar an yo belin sa ya fito.
An dawo da shi.
An fito da shi. To kayan gaba ɗaya wannan na lefe dama da yake mahaifiyata duk ta ɗaɗɗinka min kayan da zan sassaka, tunda a lokacin bikin ma har ƙawaye har komai ita tai.
A lokacin tana Saudiyan ko?
Ba ta Saudiya, tana nan, ai na ce miki ta da tunda tana nan ma mahaifiyarsu ta rasu.
Mm. Eh, da ta dawo, na gane.
To har komai da abincin da za a ci da komai mahaifiyata ce ta yi min shi.
Ta yi.
Ta yi. To a lokacin sai ya ɗauki wa'annan kaya sai ije i ba su wannan kayan lefe na gaba ɗaya.
Na gane tunda ba kya nan kin fita.
Na tafi in gaya iyayena halin da ake ciki. Wannan kaya nasu gaba ɗaya sai ya ɗiba ya maida musu.
Mm. Me da musu?
Suka dai can abin da suka yi ban san yadda aka yi ba, sai da na dawo gida. To tun daga nan ina dawowa, ina kika tafi, sai ya rufe ni da duka.
Kada shaiɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Duka?
Eh, me yasa kika fita baki gayan ba? Sai na ce wallahi da na je ka shiru shiru har yau kusan kwana kaza ban da abin da zan ci. Shi isa sai na je in gaya iyaye na kaza kaza, amma kika fita dan kaza kazanki.
Mm.
Ya kama dai duka na. Sai nan mutanen gidan, tunda gaskiya ba shi da mutunci, suna ɗan jin shakkarsa haka.
Ta. Tsoronsa.
Sai suka fito, suna fitowa sai suke cewa me ya faru, ba ruwanku kaza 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 kaza. To a lokacin shi yana da wata ta'ada, idan ya miki wannan dukan kuma zai zo ya ce zai hakke miki.
Bayan duka.
Bayan duka a matsayin ki na matarsa, tunda lokacin kin gani ba sani ne ban ba wayewa irin kamar ta da, wallahi wallahi Anta Asma'u sai ya daure ni.
Kadara in ta gibtu, mu ma zama azabtu. Mu kiyaye haƙƙin Allah sarki kuma nazartu.
Mm.
Wallahi wallahi ɗaure ni yake a jikin gado, ɗauri da igiya da komai ko a ƙofa.
Ɗauri dai kamar yadda ake ɗaurin goro. To.
Wallahi wallahi a haka zai yi yanda yake so ya ƙyale ni, banda duka mari, in na tashi duk haka fuskata za ta kukumbura. To a haka har wata rana mutan gidan suka zo ike cewa duk wanda ya ƙara zuwa idan yana duka na wallahi sai ya ci kaza kazansa.
Gidan haya ne lokacin ko?
Ba gidan haya ba ne da matan yayyen babarsa, gidan su babarsa ne.
Gidan family ne haka?
To aka babarsa a lokacin ba gidan mu ɗaya da ita ba.
Na gane. Ita ina babarsa? Na gane.
To ita kuma gidan yayyanta ne a gidan da Matansu.
A Shi da shi shi ma.
Yawwa, Da shi matan da shi a gadon babar tasa muke a zaune.
Na gane, eh.
Kuma ita ma a kansa ta fara aurarwa.
Na gane. To sai ta ban masa wajen gadon.
Sai ta ban masa gurin ɗaki Ɗaya ne haka, sai kicin a gurin, sai ɗan ban ɗakin mu ɗan ƙarami. To a lokacin bayan an yi haka sai suka ce kar ya ƙara zuwa. Kin ga ko duk abin da zai mun babu wanda yake zuwa.
Tunda zai ci masa mutunci.
Ba wanda yake zuwa. Wallahi Anta Asma'u, idan na gama garba ta yi gabana har faɗuwa yake, saboda na san abin da ya kwata min jiya yau ma shi zai kuma kwata min.
Lahira ki ta taho ki.
A haka kullun dai duka abu ne, kuma na ƙin gaya iyayena. Sai ya ce tunda ma abin haka ne, da aka kai shi gurin wancan 'yan sanda, abin da yake da shi na kasuwa dama yana irin dan sai da bulawus haka na yara da abubuwa, sai aka karɓe, aka ce a wancan kuɗi zai ci gaba da biya. To a lokacin sai yake ce min shi ba shi da abin da zai ci gaba da ciyar da ni, tunda gaskiya mahaifiyata alhamdulillah ta zuba min kaya. Kaya haka samiru ma duk a ƙasa a ƙasa. To sai i lallaɓa ni in magariban nan ta ga ina jin tsoro, sai ya ce in zo mu tafi, sai mu ɗaure kayan nan a ɗan kwali, sai mu je mu sai da su.
A je a siya. Ke kuma tunda kin ga kina jin tsoro ka a jibge ki.
Idan aka siyar A je a siyar. Idan aka siyar, a nan za mu tsaya mu siya abinci, nama, biredi, menene, komai, sai i daina fita. Tunda kuma in na taɓa kayan ma ba za a gane na taɓa ba, suna da yawa.
Tunda suna da yawa. Ana taɓa su dai, amma dai zara ai ba ta barin gani.
mutan gida yawwa Mutan gida dai za su ga mun zo mun fita da daddare, za mu samu abin hawa mu tafi mu je mu sai da su, mu taho da kayan abinci. Yana nan wani lokacin ma kamar in ba kalanzir ba abu, wallahi Anti Asma'u, a cikin hita nake dafa abincin.
Me ya ja haka ne?
Hita.
Ko shi eh wallahi, ko shinkafa ko dan wake ko menene dai, komai dai a hita.
Lokacin da wuta ke.
Da hita a wuta, da wajejen mu muna da wuta. A nan zan dafa abincin, kuma in ya da ban gama ba duka. To ashe a lokacin ma ina da ciki. To ni kuma wannan abinci na ban damu ma da in ci shi ba. To a gida in suka ga haka kamar ban da abinci, za su dan taimaka min su bani. To wallahi wannan abinci ma in ya zo ya gani sai ya min dukan tsiya, dan me isa na karɓa. Ko ina ci in na ji shi sai dai in je in rufe ƙofar guri na ko in je in tura abincin ƙarƙashin gado.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan.
Amma inda kika san mage, in ya ji kanshi sai ya tambaye ni ya aka na samu wannan abincin, wane ne ya bani. Zan ce mai a cikin gida ne kaza kaza, dan me isa ya fito ma izage su, mafayayyen mahaifiyarsa ne. Ya ce kar ku ƙara bata abinci, dan me isa, ai ba gazawa ne ba, waye da wane ne. To a haka dai ina da wannan ciki, Anti Asma'u, tsaraba irin ta mai ciki, larura wannan ina son kaza ba na son kaza, sai ya ce ba ni da shi, sai dai a ɗibo wa'annan samiru na aje a siyar.
Ana ta sai da sami.
Ni kuma sai in ce to shikenan aje a siyar. Sai da ya ga ciki na yi wata 9 sai ce ce kuma a lokacin na rage miki mahaifina yana bala'in taimaka min da abincin da yana da sarari da komai da komai yana taimaka min. To da ya ga lokacin haihuwa ta yayi, tunda haihuwar fari, sai ya ce min ya samu aiki a wani guri, saboda haka in tafi gida. Sai nake ce masa a'a, ya kira mahaifina Ya gaya masa da bakinsa.
Ya gaya masa.
Shikenan sai ya je ya samu mahaifina, sai yake ce min ya samu aiki tun daga shi na kusan haihuwa, waye da wane ne. Shikenan sai mahaifina yake ce masa to shikenan in dawo gida saboda gashi na kusan haihuwa, waye da waye, ai in dawo gida. To shikenan bayan an yi haka na dawo gida. To ita kuma wannan matar babana tana nan, kuma ita ma da yarta, ita ma cikinta ya tsufa, ita ma ta zo gida. Sai muka haɗu mu biyu a lokacin. To mijin nan na da ya ce zai je ai sati 2 zai iya dawo. To shiru shiru, babu shi, babu labarinsa.
Bai dawo ba.
Bai dawo ba. Sai ake gaya mana cewar ai ana ganin sa a gurin nan da ake sayar da siyarwa kasuwa, yana kasa kayan miya yana siyarwa. Ba wani tafiya da yi.
Ba tafiya yi.
Eh, babana sai ya ta mamaki, ya ce ya za a ce yana nan alhalin shi ya zo ya gaya masa. Sai aka ce wallahi yana nan. To a lokacin sai ije raguwar irin labulaye na da zannuwan gado da miya, ashe duk ya sai da su.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Su kuma mutan gida suna jin tsoron kar su ga faɗa a gidanmu, tunda wani lokacin haka za a je a ɗan duba ɗakin, ko su mutanen gidan wani ije ice ya je gani na, tunda manya ne, amma ba su faɗa ba. To ashe wa'annan kaya na da ya siyar su yi wannan jarin kayan miya.
Na kayan miya.
Kuma ba cinsa ba shansa ba komai nasa bare wahala abin ciki. To a lokacin mahaifiyata ma tana yawan zuwa gidan mahaifina, tana ɗan duba ni da yan abubuwa tana bani ina ci. To haka har Allah ya kawo haihuwa. Na ci wahala gurin haihuwa nan da har aka ce ma sai an yi min aiki. To Allah dai bai sa an yi wannan aiki ba, har na samu na haihu.
Tukunna.
Na haifi ɗana namiji.
To amma ragowar Samirin duk suna nan, bai taɓa ba ko labule?
Ragowar Samiru su ma duk ya tattaɓa wa'insu a ciki, duk ya sissiyar bayan wanda muka sayar.
Bayan wanda kuka saida.
Don wallahi tsakanin ni da shi ma mun sayar ya fi da saiti 15 ni tsakanin ni da shi, saboda gaskiya a kaina aka fara aurarwa, kuma alhamdulillah an min kaya. To a lokacin har aka zo aka haifi namiji, sai aka zo aka gaya masa, aka ce ai na haihu an samu ɗa namiji.
A wajen saida kayan miya an samo shi kenan.
An samo shi da aka faɗi inda ake, sai ca ce wai ai jiya ya dawo daga gari, wannan ma kaya tsaraba ya zo da su, shine ya kasa ike siyarwa. Abin da ya faɗa kenan.
Ah, shazali kenan.
Eh, abin da ya faɗa kenan. To a lokacin yana sai da wannan kayan miya, sai ya ce amma gobe zai zo. Sai da na kwana 3 da haihuwa ina gidanmu. Babana ne mai yin komai, nama komai aka irin na mai jego. Yan uwa ana ta murna, baba ta ma can a gidanta tunda ba sa tare da mahaifina, ita ma ta kayan nata. To a lokacin shine sai da izo ganin ɗa, sai na ce mai to gashi baka siyo wa ɗa komai ba. Sai ce ai shi yanzu ma ran da ice min ɗin nan zai yi tafiya, to ai gaskiya ma kama shi akai saboda kuɗin mutane. Ni kuma na san ba haka ba ne, sai na ce masa to shikenan. To wallahi a lokacin dai a haka na ce to yanzu me za a sa wa ɗa suna, kuma ba kayan jaririya, ba na ba na jariri, ba na ba komai.
Mata na kira sai kun yi tawakkali. Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
To wallahi in taƙaice miki dai ko abin yanka bai yi wa yaron nan ba.
Ba haƙiƙa.
Bai yi masa ba. A lokacin nan har in taƙaice miki har muka zo muka yi 40, da muka yi 40 sai riga ƙwaya ɗaya ya kawo mai da wando ƙwaya biyu. Sai ya ce gashi nan, ni kuma in yi haƙuri. To tun da kin ga duk ma ya sai da kaya duk babanmu, sai yake ce ai ba zan koma gidansa ba. Da ya ce ba zan koma ba, sai ya tafi ya je ya sami mai unguwar unguwarmu. Ina son matata, matata tana so na, gashi mahaifinta ya hana ni in koma. Masu unguwanni suka zo gurin mahaifina, aka yi mishi magana, ya ce to shikenan. Aka sa rana har da ɗan abin garata, aka ce gashi nan in kula da kaina in tafi da in koma gashi nan. Aka ce aka ɗan wawwanke min kaya, aka ga duk kaya ya kwashe.
Babu.
Su kuma iyayena sai suka yi fushi, suka ce to tunda ya kwashe ba za a yi min wani ba. Ni ma kuma da aka ce ba a min ba, wallahi har ga Allah ban ji laifinsu ba.
Ta da dama an riga an miki, an fita haƙƙinki.
Yawwa, sosai kuwa. To shine bayan an yi haka mahaifi na koma gidansa, ina nan sai yake cewa to abin da zai gaya min ba ruwana da mu'amala da mutanen gidan nan. Sai na ce to ya za a ba zan yi mu'amala da su ba, zan ta zama a gida daga ni sai yaro. To wannan fa duka bai fasa ba. Ashe eh, ashe jira yake.
Duk da an yi haihuwa an dawo da yaron?
Wani lokacin ma wallahi ɗan yana hannuna zai kama mu daga ni har shi ya zane mu.
Har ɗan?
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan. Mu bi doka ta Allah sarki to mun samu dace.
Duka har da ɗan. Wallahi wallahi Anta Asma'u, har da ɗan. Ina kuka, ina kuka, ina neman taimako ba mai zuwa, tunda in ya zo ma magana ike gaya musu.
Ke ma harkar duka ta same ki.
Ina kukan nan ina komai, wallahi tallahi ba zai fasa duka na ba. Da kuma garan nan ta ƙare sai ya ce za a ci gaba da kwasa wa'annan Samiru. Na ce ni dai gaskiya ba za a kwasa ba, tunda shi magana ta duka ce. Kuma har a lokacin nan wallahi tallahi duk ran da ya dawo, duk sanda ya dawo ko da safe ko da rana ko ina aiki, sai ya ce min in zo. Idan na ƙi shi ma nan dai duka ne, kin gane abin da nake nufi. Shi ma nan dai duka ne. Wannan ɗama in yana kuka isa ƙafa ya hamɓare shi.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Duk dai a haka.
To, ga ɗaya ana sa shi a hamɓare shi, ga lokaci zai hamɓare mu. Masu sauraro, sai dai mu tara a shiri na gaba.